Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan sai bai sai bai daino. Wanda bai sani ba bai sani ba dai ne. To alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa, ayi partagen din bidiyon nan, ayi liking din bidiyon nan. Na zo muku da bonne nouvelle, bonne nouvelle de l'année. Irin wadda kowa ke son ya ji an haɗi. Irin nouvelle kin da ɗan ƙasa AES ga son shi an zo mai da ita. To na farko dai zan shaida muku cewa ayi partagen bidiyo dai. Ayi partagen bidiyo ha. Masu haɗin can an kisa yaran su, an kisa yaran su, ku aje ku taho nan ga ku taho ga nouvelle ta samu. Zan shaida muku da cewa ministoci namu na affaires étrangères na ƙasashen AES, 3 ga wannan wata na huɗu 2025, za su halarta wani taro a Rasha, a Moscow, a ƙasar Rasha. Za su halarta wani taro a ƙasar Rasha, taron da haɗa ministocin uku da hukumomi na Rasha. To wannan taron a Ngabala dai, bambara sun ce Ngabala. Wannan taron to muna tsammanin za mu ji alheri a cikin shi. Muna nema ga Allah kuma za mu ji alheri insha Allah, irin alherin da duk ɗan ƙasa AES da son ya jiya a cikin wayannan ƙasashen. Muna tsammanin za mu ji wannan alheri cikin wannan taron insha Allah, saboda da mu sa ran tsammanin cewa in Allah ya yarda maganar wayannan za ta hito a cikin wannan taron. Ko kenan in ta hito na mai dalili na, ko ba haka nan ba ne? Da wannan magana ta hito ina ganin komai ya ƙare ko. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu ji alheri bayan sun dawo waɗannan ministocin. Kuma muna sa zaton cewa bi izinillahi za a yi zazzamna mai muhimmanci, tunda za mu sa zaton cewa za a ƙara samun renfort kin tsaro, za a ƙara samu kuma na wajen tattara arzikin nan, za mu samu bonne nouvelle a wajen nan. Kenan dai taro ne mai muhimmanci wanda ya kamata mu mai da hankali ga wannan taron, kuma Allah Ubangiji ya zo da su lahiya. Yanzu inda za ku sanin ci gaban da ake samu, za ku dibin cewa duka Afirka gaba ɗai ko ina kallo ya komo ga ƙasashen AES. Duk inda ka san ƙasashe na duniya na asirtu Afirka, ko ina kallo ya komo ƙasashen AES. To shine ake san a gani da kaga kowa ya son ya ji magana ko kowa na son ya ji kace. Yanzu yau labarin nan ba ku san ƙasar duniya inda ya shiga ba, ba ku san inda duniya labarin ya shiga ba. Yau za a ce Don Trump zai wani taro, ba a sani ba, amma wannan kowa ya san da wannan taron. Don salamu alaikum.
To fa, labari da ɗumin shi, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum Mohamed ya yi magana. Kamar da ku sani, bayan rantsar da shugaban ƙasa na yanzu da aka bashi shekara 5, aka bashi tauraruwa guda biyar. An ƙara jaddada zancen tarwatsar da duka wani parti politique, duka wani ƙungiyoyi na siyasa, an durƙusar da su gaba ɗaya. To bisani da haka nan aka zo aka yi sallah. To shine Bazoum Mohamed ya ce shi yana zai démissionner, ya yadda ƙudurin shi na cewa har yanzu shi president ne, har yanzu yana ƙudurin ne komowa bisa ga mulki. Sannan kuma ya ce duka ya yahe ma duka 'yan Nijar, amma banda mutum guda. Mutum nan guda wanda ya ce bai yahe ma ba shine ɗan Isuhu. Ya ce bai yahe ma Muhammadu Isu ba, duka ya yahe ma Nigerian. Da wannan ne nake kira ga Nigerian, ku zo a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe, a bar ɓangaranci, a bar ƙungiyanci, a kama mulkin CNSP. Ku sa muna ra'ayinku a commentaire. A naku ra'ayi, shin me yasa Bazoum ya ce ya yahe ma kowa amma banda Muhammadu Isu? Ku sa muna a commentaire. Allah ya sa mu dace, amin summa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutanen Agadez, Agadez gari mai tarihi, gari mai albarka. Kun ga wannan dan talikin yanzu aka zo aka halbe shi bakin shagon shi. Mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne, kowa tabbatar da cewa mutane kashi 100 cikin kashi 100 ba ɗaya, wallahi kowa san mutumin kirki ne. An zo an halbe shi bakin shagon shi yana sai da motuna. Kuma ku ai Agadez ku dinga sanin wanda za ku ba haya cikin garin Agadez. Kuna ba ɓarawo haya ba ku sani cewa ɓarawo ba ne ba. In za ka ba mutum haya ɗaki Agadez, ka san ina yake kwana, ina yake ini. Komisariya tana aikin ta. Ka san dan iska ne ba gwada mutum ba. Duk wanda ya san wannan da bindiga cikin garin Agadez bai gwado shi ba, Allah ya ɗebe mu uwayen shi albarka 100 bisa 100. Wannan mutumin tsakanin da Allah da Annabi, tsakanin shi da sojawa sai alheri. Yana son soji, yana son General Abdurrahman Tchiani. Harkar taimakon marayu menene, wallahi ban san sunan shi ba, amma ina ga bidiyon shi. An gwada mini bidiyon shi inda ke riga ba mu soja ma rigunan ɗari ma lokacin sanyi. Wanda suka haɗa baki aka kashe wannan mutumin, Ubangiji Allah ya tsine mu uwansa albarka. Kuma wallahi Niger ta ci gaba. Akwai irin wanga mutumin dubu cikin garin Agadez, miliyon ma suna da yawa. Wallahi tallahi wa'annan masu ba da ɗakuna haya cikin Agadez, ku dinga sanin matasa da kuke ba ɗaki barayi ne, masu hawan motuna, masu sabtar waya Agadez. Komai ana a soka ma wuka Agadez. Dan Allah dan Annabi ku lura, kuna ini tare da barayi ba ku sani ba. Ko ina ne, ba Agadez kaɗai ba. Wannan wanda suka kashe wannan mutumin, a ta sabka Qur'ani, Allah tona masa asiri. Dan Allah duk wani inda malami yake dinga sabka Qur'ani, Allah tona mutanen na asiri.